Mu tsaya mu yi ibada, mu nemi Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da aljanna. Muna da buƙatu kala-kala, to waɗannan kwanaki ne na karɓan addu'o'i. Ki tashi tsakar dare ki yi ibada, ki roƙi Allah buƙatunki. Mace abin da ya fi kyau ta sallarta a gida, amma in ta zo masallaci kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kar a hana ta. Ɗaya daga cikin sahabbai mata, kamar da al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito, ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, ina so in zo masallacin ka in riƙa yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, amma fa ki san ki sallah a cikin bedroom ɗinki, a uwar ɗakanki, ya fi a ce ki sallah a falo. Ki sallah a falon gidanki ya fi ki sallah a tsakar gidanki. Ki sallah a tsakar gidanki ya fi maki ki fito ƙofar gidanki ki sallah a masallacin ƙofar gida. Ki sallah a masallacin ƙofar gidanku na anguwanku ya fi a ce sai kin kawo hari masallaci na ki zo ki sallah. Da haka mace duk lokacin da ta ƙara suturta, to a lokacin ta fi samun albarka da lada da falala. Wacce ta tsaya za ta yi tahajjud ɗinta ita kaɗai a gida, babu shakka ya fi a ce ta zo masallaci. Amma in kuma kina so ki zo masallacin, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana bayan Allah mata su je masallacin Allah. Amma mabiyutihinna khairul lahunna, su yi sallah a gidajensu ya fi masu alkhairi sama da su yi sallah a masallatai. Mun gane ko? Ya fi masu alkhairi sama da ce za su yi sallah a masallatai. Da haka jama'a, nasihar da muke maku, lallai ku yi ƙoƙari ku rage bacci a waɗannan kwanakin. Ba kwanaki ne na bacci ba.